Assalamu alaikum warahmatullah. To, aski ya zo bakin goshi tsakanin AES da ECOWAS. Rabuwa ta zo kuma ta matso kusa. Yanzu ECOWAS da AES duka biyu kowa sai shirye-shirye yake. To, kamar da yadda kuka sani, nan da zuwa wata ɗaya da rabi zuwa ƙarshen watan Janvier na sabuwar shekara mai zuwa zai zamanto a takardance AES za su hita daga ECOWAS. Amma ECOWAS ta ce a'a. ECOWAS ta ce ya kamata a zamna a sasanta. Mun ga wani bayani da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya yi na cewa yana fatan dan Allah a zamna a ƙara jan lokaci a shawarta wai dan ƙasashe Burkina, Mali da Niger kar su hita daga ECOWAS. Mun gani shi ma haka shugaban ƙasar Senegal a wani babban taro da aka yi a ƙasar Qatar da aka tambaye shi, ya ce har yanzu shi kamar mutum wanda aka sa shi daga ECOWAS ya yi magana tsakanin AES da CEDEAO, shi ma yana ganin cewa insha Allah wai za a samu wani sarari na tantamnawa. Mun gani shugaban ƙasan Ghana da Sierra Leone da sauransu duka suna maganta da cewa ya kamata ƙasashen nan namu kar su hita daga ECOWAS. Amma daga gefenmu ƙasashen AES kenan, mun gani ministorinmu da shugabannin ƙasarmu sun ce a'a, mu da ECOWAS kenan, AES da ECOWAS shikenan har abada. A siyasance ba mu babu ECOWAS, amma dai cikin tahiya za a samu a gyara. To, cikin wannan gyaran tahiyan wanda AES su har sun fara ɗaukan matakai na ya ne za a yi wannan tahiya. Cikin babban abun da yake tsorata duka mutane na AES wanda suke cikin ECOWAS ko kuma 'yan ECOWAS wanda suke cikin AES shine na cewa idan AES kin nan sun hita daga ECOWAS, ya ne za a yi zancen visa? Zai zamanto kenan in ɗan ECOWAS zai shiga AES dole sai da visa, ko kuma ɗan AES zai shiga ECOWAS dole sai da visa. To, shugaban tahiya wannan ta Confederation, General Assimi Goita, ya hiddo bayani jiya da sunan ƙasashe guda uku. Bayani cikin shi aka ce shiga da hita na cikin ƙasashen AES, su dai daga wajen su AES, Mali, Burkina da Niger, babu visa tsakaninmu da tsakanin ECOWAS. Kowa yana iya shiga, har da motoci, har da harkan kasuwanci. 'Yan ECOWAS suna iya shiga AES su yi zirganiyansu yanda suka ga dama, su zamna a ciki yanda suka ga dama, amma su bi ƙa'idodin ƙasashe na AES, su girmama duka ƙa'idodi, su girmama duka doka. Sannan kuma AES ƙasashen nan guda uku suna da haƙƙi idan wani ɗan ƙasar ECOWAS yana zamna a cikin ƙasanmu kuma ya zo ya taka doka, to ƙasashen AES suna da inci su hana shi shigowa ko kuma su ma kore shi daga cikin wannan ƙasashen AES. Cikin tahiya na gyaran ƙasa kuma na tsaro duka, cikin wannan bayanin AES suka ce yanzu abu ne ake tahiya tare da sunan Confederation. Mun gani babban taro wanda ministori guda uku na harkokin wajen ƙasashen AES suka yi a Niamey, daga ƙarshe har suka zama da General Tchiani na cewa a diba tahiyan diplomasiya da tsaron gida da harkan zarganiya da zancen fasfo wanda har yanzu muna ga yaushe ne zai hito. To kenan dai kam alhamdulillah zan mu ce AES sun tabbatar da cewa mu da ECOWAS shikenan har abada, shawarar nan babu ita. Kenan Janvier zai zo kuma dole ne kawai a sa takarda mun hita daga ECOWAS, tunda ECOWAS ta ƙara nuna cewa ba mutane ba ne wanda suke ɗaukan shawaran kansu ne, mutane kullum wanda ake ba su shawara daga waje. Bambanci kuma mun gani yanzu Nigeria, Tinubu sai ƙara guduwa yake, yana ƙara alaƙa da ƙasar Faransa, ko a kawo sojoji ko a kawo 'yan kasuwa, abu ne wannan da ya shahe su. Senegal ma duk da cewa sun zo sun tashi suna ce sojawan Faransa su bar musu ƙasa, amma daga cikin Senegal kin manyan sojawa su sun ce a'a, wai sojawan Faransa sai sun zamna. Wannan abu ne duka da su ya shawa, amma mu a gefen mu AES mun gani dai kama alhamdulillah bunƙasa ƙasa. Burkina Faso ta fara yin abubuwan zinariya nata na kanta. Niger mun mallaki arzikinmu, uranium kinmu da harkan zinariyanmu da harkan noma da kiwon mu muna yi namu na kanmu. Mali haka, ta'addancin da ya dame su na zo a raba musu ƙasa, sun ƙara ci gaba, suna fara ci nasara a cikin abun, kuma insha Allah za su amshi ƙasar su gaba ɗaya, arzikin su su ma suna nan suna bunƙasawa. Kenan uwa, daga nan zuwa ƙarshen wannan shekara kuma da farkon wata na shekara mai zuwa akwai abubuwa da yawa da za a nemi a yi a cikin ƙasashenmu nan don a ɓata mana tahiya. Amma insha Allah mu riƙe da addu'a, fitanmu daga ECOWAS mu yi addu'a insha Allah ta zama ita ce alherin tahiyanmu don ya zama muna da incin kai na gaske na tabbaci na ƙasashenmu. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.